To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne akan wato sanya hannu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wajen fitar da kuɗi da kai kimanin naira miliyan 13,000 da kuma miliyan 300 domin fara shirye-shiryen na samar da jami'an 'yan sanda na cikin al'umma, da kuma taron da aka yi wanda ya shafi manyan jami'an gwamnati domin duba irin nasarori da kuma akasin haka wanda aka samu a ma'aikatu na gwamnatin tarayya, wanda a nan ne bayan kammala wannan shugaban ƙasa ya amince da wayannan kuɗaɗe da dai ƙoƙarin da ake domin a ga cewa an daɗa inganta sha'anin ayyuka domin ci gaban al'umma da kuma inganta harkar tsaro. Za mu ji shin wannan taro da ake yi me tasirinsa, musamman ma a wannan zango da ake ciki na ƙarshen shekara ta 2021, da kuma abubuwan da al'umma suke ta faman tunani ƙila ba mamaki bayan kammala wannan taro ne abubuwa su iya canzawa. To don a mana fashin baki da kuma ƙarin haske, a yau muna tare ne da TPL Abubakar Sadiq Ahmad, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne yau da kullum, wanda kuma tare da shi ne za mu kasance a wannan lokacin. To TPL, barka da kanka da wannan ɓangare.
Amin, barkanmu da safiya.
To TPL, za mu iya cewa duk da cewa wannan batun abin da ya shafi taro da shugaban ƙasa yakan yi da manyan jami'an gwamnati, wannan ba shine karo na farko ba, amma kusan wani ana kallon abin kusan an fi baiwa wannan abin muhimmanci sosai, tunda an tara dukkanin ministoci da sauran manyan jami'ai na gwamnati domin kowanne a ji shin wani irin nasarori aka samu ko kuma akasin haka a ma'aikatansa. To kafin mu kai ga wannan maƙudan kuɗaɗe da shi shugaban ƙasan ya amince a yi amfani da su wajen samar da jami'an sanda na cikin al'umma ɗin, da farko za mu so mu ji ya ka kallaci wannan zama da aka riga aka yi. Shin kana ganin akwai wasu abubuwa da za su iya canzawa bayan jin ba'asi da kuma dudduba, kamar yadda ƙwararru suke cewa za a gano irin nasarori, har ma sun fara bayyana irin wato nasarorin da ita kanta gwamnatin ta samu?
Da farko, Alami, zan mana matashiya da a lokacin da aka ba da wayannan ministocin, in baka mantawa, ɗaya daga cikin farkarwa da ya musu gurin rantsar da su cayayi aƙalla bayan ƙudurorin kasancewa su a wato ma'aikatarsu, su san cewa suna da nauyin fitar da talakawa miliyan kusan 100 daga talauci. In baka manta ba, har ake ta cewa ya za a yi wa'annan ababen. To la'alla an yi shekara 2 da 'yan kai, menene nasarorinsu? Amma kafin ma yanzu nan, sani ne da mutane ke mantawa cewa da an ba mutum minista sun manta wannan ma'aikatar dama tana da ɗaya daga cikin abin da za ta kawo na gurbin ci gaba ga ƙasa ta wannan sashen. Barin su kara zube yakan sa a samu saɓanin yadda ya kamata a duba a san menene kuɗin da akan saka a kowane shekara akan ayyukan da za a yi a wannan ma'aikatar. An aikatar, menene aka kawo, me ya kawo cikin kuɗin da aka kawo, me ka yi ma ƙasa. To a jamlance in aka yi wannan kan kowane ma'aikata, lallai zai farar da waɗanda suke bacci, sa'an nan kuma zai ba da damar a san cewar ka gasa yin abin da ya dace. Dalilin da ya sa dama akan tattace kenan, bayan an kawo sunanka, an cire ka daga jiharka, an kawo ka, sai a tura ka gurin majalisar wakilan dattawa da wakilan su tatance ka. In ka tatance, aka tatance ka, aka tabbatar, to da ka zo me ka aiwatar? Shine dalilin wannan abin da ake dama yana nan da mutane ko sun manta da shi, saboda dama ƙasa ce wadda kowa baya far da menene ma'aikata ke yi, menene
hukumomi da sauran ɓangarori.
A'a, wakilan dattawa su ma akwai ƙasar da ke zuwa gurin su, me suke yi da shi, wato zababbun ma ciyaman har kansiloli da akwai abin da ke zuwa na su aikatar da abin da ya kamata su aikar, wadda da kuɗin gwamnatin ƙasar ake bayar don su amfanar da talaka. So kaga dan an zo an ce an sa ka aiki ne, dama ka kawo abin da za a kawo na ci gaba. Bayan nan me ka kawo, me ka aiwatar, me kai, su ne dalilin nan. Kuma kafin ma a kai nan, in baka manta ba, ɗan kwanakin baya an ɗan yi soyin sheka kuma an sallame ministoci biyu, wadda in ka duba a lokacin mutane suka so su yi surutu, duk da surutun ya kai yadda ya kai, an zo an yi amince cewar lallai abin da yake haifar da wannan abin shine yaya wannan agric da ake cewa ita ce madubi, me take yi, me ta kawo.
Me ke ƙasa, ya ci gabar. La'alla rashin gamsuwarsa da kuma harkar lantarki a ƙasar ita ma mai ta haifar, me aka samu. Shi yasa zaka ga aka yi wannan soyin maza-maza, aka sallami wadda aka ga kamar ba su kawo gudurin su daidai yadda yake tunani ba. Sa'an nan la'alla kuma aka maye gurbin su da wa'yansu, ko da yake na wucin gadi ne, amma cikin ministocin ne. Yana nuna mana cewar duk da dai wa'yansu za su iya cewa a kurarren lokaci take zuwa, amma dai gyara dai a fara ta ko a tabbatar da wa'yanda aka ɗaura akan abin suna yin abin da ya dace, shine dalilin da yasa ake.
Amma misali idan muka duba ita kanta gwamnatin tun lokacin da ta fara kafuwa a wa'adi na farko a 2015 kenan za mu ce, kusan gwamnatin ta nuna cewa za a zaɓi ƙwararrun mutane waɗanda kuma suka san aiki, waɗanda suka cancanta. Wanda yake al'ummar ƙasa sun yi mamaki, sun ɗauka wasu mutane za a kawo na daban, sai kuma ga duk waɗanda aka ɗauka aka gama wannan wa'adi na farko babu wani sauyi na a zo a gani da a gani. Kuma ko da aka zo wannan karo na biyun dai an tunanin cewa za a samu sauyi, sai sauyi da aka samu ba wasu masu yawa ba. Sannan kuma an tunanin za a sa ido, wato rawar za ta canza fiye da ta baya sakamakon irin koma bayan da ake ganin an samu. Sai kuma gashi ko yanzu ma kusan ministoci biyu ne kawai aka sallama, wanda yake da ba haka aka yi tsammani ba. An yi tunanin cewa duk wanda aka cewa ya gaza ba za a yi wata wata ba, za a kawo wanda ake ganin cewa shine zai abin da ya kamata. Yanzu kusan zango ake ana dab da kusan kammala ita kanta wa'adi, shekara ɗaya ne da 'yan kwanaki suka rage. Yanzu ma za a iya cewa nan da 'yan kwanaki da an kaɗa gangar siyasa kuma za ga da hankali ya koma can. To ba za a iya cewa tamkar yanzu ma fargar jaji ita kanta gwamnatin take ta riga ta makara, duk wani sauyi ta yi babu wani abu a zo a gani wanda ya kamata za a gani.
A tun farko malamin in baka manta ba, da ya fi bayyana shi ne sai da aka ɗau kusan wata 8 ana ƙoƙarin tantancewa. Amma bayan tantancewa yadda za su zo, kar ka manta a yanayin da ƙasa ta shigo.
Amma waɗanda aka tantance ɗin, wannan dogon lokacin da aka ɗauka, a bisa dukkan alamu da yawa al'ummar ƙasa suna ganin kamar hakan bai ma haifar da mai ido ba.
A'a, ba lallai ba ne malamin. Na sha gaya ma cewar ba ma son mu kasance bayan shekara 5 ko 6 har yanzu ana kare gwamnatin da ke kai. Amma na sha faɗi cewar in baka manta ba, faɗar da ya wakana tsakanin town hall meeting na 2014 da aka tsaya, ƙasar tana wani yanayi ne na cak, kasuwan mai ta faɗi, ababen da muke jingine dai da ita kenan dai abin da yake shine sanadiyar koko shine makamashin ƙasar a gurin arzikin ƙasa ta faɗi a kasuwar. Sa'an nan bayan nan abin da ya faru a lokacin, an ɗauki gwamnatin da kan bashi. Ba a son a faɗi ba abin ba kan batun me ya faru a wancan ba, amma yadda suka zo, waɗanda suka iya kimantawa da abin da ya sama, ai shi abin da ya sa ake samu suka samu ci gaba shine da kaɗan da ya samu a lokacin sun iya aiwatar kuma sun taka rawa a zo a gani. Kar ka manta cewar kuma kowane gwamnati kan haifar da bashi a wannan ministry ko wadda ka sama. Wa'yansu da yawa sun samu sun bibbiya wa'annan, amma abin da ya fi bayyana a lokacin shine menene an iya ci gaba. Wannan maganan da aka ta yi cewar ba za ma iya biyan albashin ma'aikata ba, an samu an yi, an ɗan kimanta, an yi abin da aka yi. Wanda suka sani da ce yau babu wannan sanan da abin zai fi haka muni, saboda kowa yana da record na menene ya je gurin ministry kaza kuma me ya aiwatar da shi da wannan. Wannan shi yasa aka samu sassauci. Zancen kuma ba a samu gamsuwar haka ba. Da aka zo, in baka manta ba, gurin wadda za a zarce da aka kawo waɗanda suka dawo, wa'yansu sai da aka tambaye su kan ayyukan da suka yi. In baka manta ba, ministan Works and Housing kenan, wato Fashola, sai da ya kusan awa 4 ko 5 yana tantance menene, dan an ta tambayansa ana ganin kamar bai yi rawar gani ba, amma a ƙarshe sai da ya gamsar da su cewar lallai yayi. Hakan nan ma Amaechi. To zaka ga irin wa'annan yana nuna cewar ko da kana son ka soki gwamnatin kan waɗanda aka kawo, kuma na sha gaya mana cewar so da yawa a siyasa waɗanda ake kawowa siyasa ta haifar da su, ko da ko ƙwararru ne. Shi yasa akan kawo su domin su samu su zo su gwada, a'a wannan kaza, wannan ba kaza ba ne, me za ka yi, menene iya abin da ka samu na rayuwa, ya za ka ciyar da gaba wannan ma'aikatan. Wa'annan su ne. Amma abu ne daban an ɗaura ka, abu ne daban kuma ka ba da abin da yake wadda shi ne daidai. Don haka dan a ƙarshe ina son na tabbatar maka cewar in har baka gamsar da mutane ba, to ta sai ka ba da bayanin yaya aka aiwatar da kuɗaɗen da suka zo gurin.
In ba yi aikin ba, me aka yi da shi?
To wasu na ganin cewa kusan abin da za a yi kusan a ga cewa shugaban kasa ya burge ko kuma ya yi abin da ya kamata shine idan aka gama tantancewa kusan kowane minista ga abubuwan da yi, duk wanda aka cewa bai yi abin a zo a gani ba, a ji cewa lokaci guda kamar yadda aka yi ministocin nan guda biyu na kwanaki, su ma an kawo su wanda ake ganin cewa ko da ɗan gajeren lokacin za su yi wani abu. To amma kuma idan aka ɗauki dogon lokacin da aka samu ba a samun irin wannan sauye-sauyen, kana ganin al'ummar ƙasa ko kuma ce akwai yiwuwar hakan ta iya yiwuwa kuwa ma?
Malam Aminu, ka san mutane ne da kuma jarida da kuma yadda ake fayyace magana shine babu wanda ya taɓa kawo za a ma kora guda biyun da aka kora. Kawai faruwa yi. Duk da dai akwai kishin kishin, amma babu wanda ya tabbatar da me zai faru sai da ya faru. A wannan gefe ina iya ce maka yana jaddada maka cewar ko yanzu nan babu wanda ya sani. Kuma ministocin nan ana son a fayyace ma al'umma ne, domin ministoci ne wadda kowane Larabar sati in har suna Najeriya sai an yi Federal Executive Council meeting. Wato yadda za a zauna ka gaya menene kake da shi, menene manufofinka, me kake son shugaban ƙasa ya sa hannu, me ya dace a ga takardun a saka hannu. Yana faruwa kowane sati, ko da shugaban ƙasa baya nan, mataimakin sa kan wakilce shi a wannan zaman. Ana so ne don Najeriya su san cewar bayi da wani abun da yake na ƙullalliya tsakaninsa da wa'annan ministocin, wanda in bai yi abin da zai yi ba a sallame shi. Kuma saɓanin haka hankali yadda muke tunanin ko ta zo a ƙurarren lokaci ne. Malam Aminu, mun san cewar da abin da yasa ake so ya minista shine don ka samu ka gamsar da kowa. Sabida duk da ba a iya gamsar da kowa a siyasa, amma dama ne na cewar in har kai wani abu na ƙoƙarin ba gwamnati agajin ta kafu ko a ina duniyan ƙasar nan, abin da ke faruwa kenan. In ka zo kai taimaka aka samu gwamnati a saka ka, duk da dai dole sai kana da takardu saboda ya agaza ma wannan abun. A yanda muke su ne dalilin da za mu iya cewa wannan abun ta zo. Kuma na sha faɗi cewar gara a fara da a ce ba a fara ba.
To yanzu misali bari mu je ga wannan mataki, kuma ce ta wani ɓangare za mu ɗauki a matsayin kamar wata nasara ce, wato wannan kuɗaɗen da shi shugaban ƙasan ya amince a fitar, naira miliyan 13,300,000 domin a fara shirin na samar da jami'ai, wato 'yan sanda na cikin al'umma, waɗanda ake da wani shiri na musamman domin ga sun tallafa jami'an tsaro don yaƙi da ta'addancin nan. Wasu na ganin cewa fitar da wannan maƙudan kuɗaɗe ba lallai ba ne tasiri muddin ba a yi amfani da su wato akan abubuwan da ya kamata a yin ba. Wasu kuma na ganin cewa idan an ce za a fitar da wasu kuɗaɗe don a samu jami'an tsaron cikin al'umma, tamkar kamar akwai gazawa kenan na jami'an tsaron, shi yasa har yanzu kalubalen tsaron ne yake cinyewa. Bisa naka ya kallaci wannan matsayi kuma da aka samu?
Gaskiya ni na fi ganin sa a matsayin ci gaba, saboda wato akan ce tsaro aba ce wadda take da ɓangaranci da ƙauyanci. Shi yasa nasarorin tsaro duk yadda aka yi ba shawo kan ƙauye ba ko 'yar ƙananan hukumomi ko kuwa 'yan sababe, ko da ka zo a matsayinka na bako ba lallai ba ne ka san ɓata gari ko miyagun mutanen anguwa. Amma amfani da waɗannan mutanen su ne ake cewa waɗanda suke 'yan gari ne. Muna iya kawo misali da a Kano da waɗansu gurare da suka amfani da 'yan cikin gari wurin maganta waɗansu abin da ya shafi mutane gwargwado, musamman ma na tsaro. Don ba na manta na taɓa kasancewa wani taro da sarki yake cewa har yanzu babu wanda ya taɓa tunanin cewa sarakuna su suka san koko masu angoyi koko hakimai sun san baƙon da ya shiga gari, kuma sun san wane ne mugu a gari. Hakan nan sarakunan Fulani da suke daji sun san waye baƙo, waye mugu. In aka fara sa mutanen nan, aka sa waɗanda suke ciki su ma su ne sun gane wane ne baƙo, ta agazawa za su yi wa 'yan sanda, domin in har aka gane ga mafita ga madafa, ai sai a dafe koko sai a samu hanyar fita. Amma a lokacin da aka kawo, la'alla a nan Abuja aka tashi kawo 'yan sanda zuwa ƙauyen Kwali ko ƙauyen Kuje ko ƙauyen Abaji, waɗanda za a kawo baƙi ne wadda ba su ma san ƙabilar nan garin ba, balle su san wane ne baƙo a garin. To kaga waɗannan za su agaza gurin gaya musu menene yake shine. Kuma kasancewar haka ya nuna cewar lallai shugaban ƙasa yana ƙoƙari a kai ƙarshen wannan hanyar. Ba wai ya ce sun gaza ba ne, amma babu komai, babu abin da ya kasa wa agazawa gwamnati domin a samu nasarar tsaro, saboda tsaro aba ce wadda ta shafe ka da ni, kamar yadda kowa yake da halin ya baka tsaro ma gidansa. Hakan nan waɗannan mutanen za su fara ba anguwarsu, sun san kafin su bar 'yan sandan su zo su yi, su ma sun yi ƙoƙarin yi abin da kawai a wannan community policing yake nunawa agazawa ne ma gwamnati, ma jami'an tsaro domin cin nasara akan wato rashin tsaro da kuma makamancin haka.
To duk dai abin da ake buƙata shine a samu kyakkyawar fahimta tsakanin su jami'an 'yan sanda wato cikin al'umma, domin dole su samu horo ta yadda su ma za su iya bin tsarin da aka sa su a kai, da kuma a samu kyakkyawan fahimtar aiki, da kuma su kuɗaɗen da aka ware a ga an yi amfani da su, ba wai su je su wuce aljihun wasu kalilan ba. Saboda haka idan ana son wannan abin ya yiwu, bisa naka nazarin da kuma shawarwari, wani irin matakai kake gani kamata a ɗauka?
Eh, gaskiya kamar yadda aka zo, wato matsalar gari gari ta sani, bayan da za a ce kuɗin, duk da dai ba wai abu ba ne da zai gagara a Najeriya, amma in aka institutionalizing system, wato tsara dokokin wakanar da wannan wato wayannan community police, wato 'yan sandan cikin gida, aka fara samun su, lallai zai bayyanar da cewar wannan ba wai an kawo kuɗi ba ne wadda za a ci kamar kuɗin siyasa, kuɗi ne wadda aka kawo don a maganta wannan ga bankin. Dole a sa tsari da yake da nuna cewar wani da wani da wani, kamar bangar da ake yi ne a anguwa, ko 1,000 aka tara yakan kai hannunsu, domin sun san cewa in baka ba su kuɗin tsaro ba, ba lallai ba ne su zo su zagaya da daddare, musamman wannan da ya zo a matsayin yana da wato taɓi na gwamnati a ciki. Definitely kuɗin da ya kamata zai tafi gurinsu da yardan Allah. Muna kuma fatan cewar yadda za a tsara shi ne a samu wato institutionalized system wadda komai da yake na nasu ya kai hannunsu, domin in har ba a samu sun amfana da abin da aka ware musu ba, to lallai ba lallai ba ne a samu biyan buƙata ga abin da ake buƙata da gare su.
To Allah ya tabbatar.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato TPL Abubakar Sadiq Ahmad, wanda gaya muku mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, wanda kuma ya mana nazari da kuma sharhi akan wato taron da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi tare da manyan jami'an gwamnati wanda suka shafi ministoci, kuma dan su bayar da ba'asi akan ayyukan da suka yi a ma'aikatansu, da kuma matakin da ya ɗauka wajen ware makudan kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 13,000 da kuma miliyan 300 domin fara shirin na samar da jami'an sanda na cikin al'umma, duk da ƙoƙarin da ake don a inganta shi a harkar tsaro. To tafiyar muna godiya.
Na gode, malami.
To yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Al'amin da Hanifa, domin su kawo muku sauran ɓangare da shirin na Farka da Safin ya kunsa. Don haka a nan ne Aminu Dahiru nake cewa kasance tare da su.